Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da Haske, babi na 22. Firdaus ta juyo ta ce, "Momi ki." Ɗaga mata hannu dai ta ce, "Dakata min, kar ki ce min komai. Idan kika yi min wata magana a nan zan yi mummunan ɓata miki rai, shashasha mara hankali." Firdausu zuciyarta na yi mata zafi ta fice, ko ganin gabanta ba ta yi. Ta faɗa ɗakin da ta saka makulli ta rufe, ta faɗa kan gado cikin tashin hankali. Tunani ta shiga yi, ya za a yi ta san wani malami ko boka wanda zai warware wannan sihirin da mahaifiyarta ta yi wa mijinta. Ta sani yanzu za su fara faɗa da Momi, don tabbas ba za ta taɓa bari abin da zai cutar da Yarima ba. Su ji da matsalar da ke gabansu, ita ce za ta zama sanadiyyar warakarsa. Wannan karon ba Nuratu ba, ba za ta bari soyayyar Nuratu ta yi tasiri a zuciyar Mai Martaba ba, don ita ma tana tsananin son Yarima fiye da komai a rayuwarta. Wayarta ta ciro ta shiga dialing lambar Mina, jikinta har rawa yake yi, bata ɗauka ba ta yi tsaki ta ce, "Come on Mina, ki ɗauka akwai matsala." Cikin sa'a tana sake kiran Mina ta ɗauka. "Mina, akwai gagarumin matsala. Ina neman gidan malami, zan sa a lalata min asirin da Momi ta yi wa Yarima, don ina son sa. Ki taimaka min na zama silar warakarsa. Ba na so Nuratu da mahaifinta su zama silar warakarsa a karo na biyu. Mai Martaba ya soma son Nuratu. Mai Martaba ya soma son Nuratu saboda tana ɗauke da cikin Yarima. Ciki, ciki fa kika ce, ciki na haihuwa? Sannan mai Momi ta yi wa Yarima? Firdaus, kina da hankali kuwa? Mahaifiyarki za ki ɓata wa aiki bayan kin san ta sa kin aure sa ne saboda ki cika mata burinta, kuma kin yi mata alƙawari da ranta sai ta ga gawar Yarima a kwance. Share hawaye Firdaus ta yi ta ce, "Na kamu da sansa, ina tsananin sansa. Na sani na yi mata alƙawari idan na aure sa za mu kashe, idan na aure sa za mu kashe sa. Amma ba ta wannan hanyar ba. Yarima ya koma kamar wawa soko wanda bai san abin da yake yi ba. Kin ga maganar da yake yi kamar wanda aljanu ya shafa. Ki taimake ni, ina neman inda zan sama masa magani." Shiru Mina sai tana ɗan tunani, daga bisani ta ce, "Akwai wani malamin su Umma, kuma shi ba boka ba ne gaskiya, ayar Allah yake amfani da ita, yana ba da maganin sihiri ko jinnu, za mu iya gwadawa. Yauwa zan shirya ki zo don Allah mu je mana." Mina ta jinjina kai cike da tsoron Momi, ta san waye mahaifiyar Gimbiya Firdausi. Tabbas idan Momi ta san in ta yi aiki suke ɓatawa, za ta iya sa a yi musu ko menene. Dole za ta sa a taka dole za ta sa dole za ta taka a sannu ta tsira da mutuncinta. Da wannan tunanin ta miƙe da kwanciyar da ta yi, ta soma shirin fita wajen Firdausi. Firdausi na dire wayar jikinta har rawa yake yi, ta faɗa toilet ta sakar wa kanta showa. Yaya za a yi ta fita? Ina za ta ce wa Momi za ta ce? Gabanta ya faɗi ta cije leɓe, tana watsa ruwa tana tunani kala-kala. Nuratu bayan ta tashi daga dogon baccin da take, Gimbiya Husaina ta taimaka mata ta zaunar da ita. Ta ce, "Ya dai Nuratu, kina cikin damuwa amma kin ki faɗa min menene matsalar ki? Menene mafitar? Bari ni zan sami Yarima in ɗan yi magana da shi." Nuratu ta yi murmushin takaici ta ce, "Ya zo nema na? Ya zo nema na?" Tambayar da ta yi wa Gimbiya Husaina kenan ta ce, "Bai zo ba. Bai shigo nan ba kwata-kwata." Nuratu ta cije leɓe ta ce, "Bari na je sashena na watsa ruwa. Na je lambu na zauna." Gimbiya Husaina ta girgiza kai, tausayin Nuratu ya kama ta. Ta ce, "Ikon Allah, waɗannan mutanen ba za su ga Annabi ba. Bayan sun raba ni da ɗana yanzu matarsa ma sun shiga tsakaninsa da ita kenan." Nuratu tana jin ta ta miƙe kenan daga cikin sashen Gimbiya Husaina. Idon ta ya haska mata Salaha na barbaɗa magani a bakin ƙofa. Miƙa Nuratu ta yi ta miƙe hannunta kamar tana miƙa. Ai kuwa sai tas suka ji faɗuwa da wata razananniyar ƙara zabura. Da wata razananniyar ƙara Gimbiya Husaina ta yi zabura. Baba Suwaiba ta bi ta tana faɗin, "Ina za ki je, me ke faruwa?" Salaha na kwance ta dafe hannunta da ke riƙe da ledar maganin Gimbiya Husaina. Ta same ta ta ce, "Subhanallah, me kike yi a nan? Me ya kawo ki?" Jikin Salaha ya soma rawa cike da tsoro. Tabbas ta ga lokacin da hannu ya fito ya hankaɗa ta. Jikinta ƙirma yake yi. Ta miƙe bakinta na rawa ta ce, "Am dama ba komai, dama na zo ne na ga Gimbiya Nuratu na nan." Nuratu ta kalli Salaha ta ce, "Ga ni nan, kin samu kin aiwatar da abin da aka turo ki kafin ki faɗi ko?" Ta tsare ta da ido ta ce, "Am ba komai, babu abin da aka turo ni. Dama dai kawai." Ta juya riƙe da hannunta cikin sauri tana waige cike da tsananin tsoro har tana tuntuɓe tana waigen su Gimbiya Husaina ta ce, "A eh, kin ganta kamar mara gaskiya kuma mummunan Mummunan faɗuwa ta yi wallahi. Gashi ta ƙi tsayawa a duba hannun nata. Kuma na ji kin ce ta zo aiwatar da abin da aka turo ta. Nuratu, mai aka turo ta? Kin ji wani labari ne? Nuratu ta girgiza kai ta ce, ban ji komai ba ko kaɗan. Bari in je Momi, sai na dawo. Gimbiya Husaina ta jinjina kai ta bi Nuratu da kallo tana saƙe-saƙe a zuciyarta.
Kaiwa da komowa Yarima yake yi. Kansa na tsananin sara masa. Zuciyarsa na ƙara azalzalarsa, ya rasa me ke damun ƙwaƙwalwarsa. Ɗazun abin da yake yi tamkar yaro. Yanzu kuma ya dawo hayyacinsa, ko dai aljanu ke safar shi shi ma. Nuratu ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Ya yi kewarta, yau ta dawo gare shi. Ta dawo tana yi wa mahaifiyarsa rashin kunya. Ya nuna mata kuskurenta amma ta ƙi ba mominsa haƙuri. Shi kansa bai sake ganin ta ba. Ya zauna gefen gado, ko ta ci abinci? Mai take yin yanzu? Wato ita ma ta fara girman kai ko? Ya san da ta ga yana son ta ne. Ya san dan ta ga yana son ta ne shi yasa ta ɓullo masa da hakan, kuma ya san masu zuga ta. Don haka zai sami Inno Gimbiya Husaina ya ja mata layi. Ai haukarta ta warke, shine za ta tsiro da sabon abu. Cak ya tsaya ganin gilmawar inuwarta, da sauri ya ja labulensa ya leƙa ta cikin gilas. Bai ganta ba, kamar Nuratu ya gani. Ba za ta zo gare sa ba, ta bar sa zuciyarsa na yi masa ciwo, yana tsananin buƙatar ta. Yana son keɓewa da ita, ya yi missing ɗinta. Ya miƙe tsaye, "Nuri, ki zo." Ya ce a fili, ya koma ya zauna. Idan bata zo ba zan gayyato Fidhom ta zo gare ni. Allah ya sa ba ita kaɗai nake da ita ba. Ya yi tsaki. Su Hafiz ne da Kabir abokansa suka shigo. Gayya muka ganka haka a hargitse kamar wani sabon kamu? Ya dafe kansa ya zauna ya ce, ni ma ban sani ba. Ban san me ke damuna ba. Ta ƙi zuwa ta bani haƙuri. A shagwaɓe yayi maganar suna nuna masa. A shagwaɓe yayi maganar. Suna nuna sa suka sheƙe da dariya. Shi kuwa kallon sa ya shiga idonsa yayi narai-narai. Da gaske fa nake yi, ni dai ku daina min dariya. Sai suka kalli juna. A'a Yarima, lafiyanka kuwa kake abu kamar mai shafar aljanu? Ko dai ko dai. Sai kawai suka ga ya fashe da kuka yana kuka wiwi. Suka ce tabɗijan, akwai gagarumin matsala. Kabir ya dafa kafaɗarsa cikin sigar lallashi ya ce, "It's okay. Waye kake so ta baka haƙurin, me ya faru?" Ya turo baki ya ce, "Nuratu mana, ina son ta." Kabir ya kalli Hafiz ya ce, "Man, akwai matsala, me ya sami Yarima ne? Ya koma kamar wani wawa. Kaga yadda yake magana kuwa?" Waye ya ce muku ni wawa ne? Ya ce yana hararar su. Ok, ka tashi ka shirya mu fita mu je fada wajen mai martaba tukunna, ya san halin da ɗansa yake ciki. Ya maƙale kafaɗarsa ya ce, ni ba zan je ba. Shi kuwa Hafiz dariya abin ke basa, ya ɗauka shegantaka ne da farko, amma kuma sai ya ga da gaske Yarima yake yi. Akwai matsala. Da ƙyar suka tursasa shi ya shirya suka fito daga sashensa. Ɓacewa Nuratu ta yi, bata zame ko ina ba sai cikin wani daji da ke gefen gidan. Tana ta shawagi cikin bishiyoyi, daga bisani ta zauna gefen wani ruwa da ke gefe tana shafa cikinta. Tausayin kanta take yi. Yarima ya yi fushi da ita, bai san irin ƙaunar da take masa ba. Bai zauna da ita ya ji yadda ta rabu da iyayenta a kansa ba. Bai san ita ɗin ba jinsinsa ba ce. Ta zaɓi zama da shi akan soyayyar da take yi masa. Gashi tun kafin a je ko ina ta fara girban bijirewa iyayenta da ta yi, ta zaɓi komawa bil'adama ta yi rayuwa da su. Dama mahaifinta ya faɗa mata bil'adama ba abin yarda ba ne. Ta yi juyi gashin kanta ya zuba a fuskarta, hawaye na ɗiga a idanuwanta. Cikin dajin da ta shigo tana zuwa jinsinta suka fara gudu sakamakon mahaifinta ya sa doka a kanta. Ta nisa cikin zurfin tunani, tabbas dole zai ga laifinta kuma tana son sa, yanzu idan wani mummunan abin ya same sa fa? Ta shiga girgiza kai. Ba abin da zai samu mijina, ba zan taɓa bari ba. Ta ɗaga hannunta ta buɗe yatsunta, tana so ta gansa halin da yake ciki. Gabanta ne yanke ya faɗi ganin Yarima tare da mai martaba da Fulani da abokansa. Yadda Yarima ke magana kamar ƙaramin yaro ba ƙaramin razana ta yayi ba. Jikinta ya soma rawa, ta miƙe tsaye, idanuwanta na sauya kala ta ɓace. Cikin tashin hankali mai martaba ke magana. Daga wannan sai wannan, yanzu kuma juya masa ƙwaƙwalwa aka yi, waye yake min wannan aiki? Mai martaba ya miƙe a zabure ya juya ya kalli Fulani. Hantar cikinta ta kaɗa ta ce cikin zuciyarta, tabbas ƙanwarta ita ce ta yi aikin nan. Idan ka sani za ka yi mamaki. A zahiri kuwa cewa ta yi maƙiya ne, ƙila sarakunan da ba kwa shiri ne. Nuratu ce ta bayyana a wajen, take Yarima ya miƙe, ya ji bugun zuciyarsa ya sauya, ya shiga waige-waige ya ce a fili, "Nuratu, ina kike?"
A'a, Nuratun ta sake tafiya ne? Ba an ce tana sashen Gimbiya Husaina ba? Ya tura bakinsa ya ce, sai na yi maganinta kuma ita ke zuga Nuratu. Wai Fulani ba mama na bace. Ya turo baki, idon Nuratu suka ciko da hawaye. Tana kallon cikin ƙwaƙwalwarsa. Tabbas babban abu ne aka yi masa. Ta rintse idonta tana bincike. Take ta ga Momin Firdausu da kofi da magani. Ta buɗe idonta, idanuwanta suka yi jajir, ta ce, sai na yi maganinki, sai na ɗaukar ma mijina fansa. Ta ɓace. Ya sake waigawa jin bugun zuciyarsa ya sauya, alamun bata wajen. Mai martaba ya ce, menene abin yi? Ko mahaifin Nuratu za mu nema ne akan maganin, tunda shi ya yi wancan? Da sauri Fulani ta tarbe sa ta ce, a'a, sai ka ce shi kaɗai ya san magani? Ai akwai masu magunguna. Ina ga ka yi wa ‘yar uwarka magana, za a samu mai magani zai warke. Ki kira min Momi ƙarama. Farin ciki ya lulluɓe Fulani, ta ce, yauwa, yanzu wajen basa maganin za mu ƙara samun damar danna masa asirin. Ya yi ta sha muna ganin biyan buƙata. Ta miƙe ta fice cikin sauri. Ranki ya daɗe, wannan asirin yana da matuƙar wahalar waraka, don da aljanu aka yi amfani wajen haɗa maganin da aka binne a ƙasar ruwa. Firdausu ta kalli Mino, idonta suka ciko da hawaye, ta ce, Malam, ba za ka iya yin komai ba? Ina so ya samu lafiya. Mina ta kalle ta da sauri tana mata wani kallo. Sarai Firdausu ta fahimci tana ƙoƙarin tuna mata wanda ya yi asirin ne. Ya ce, aljanu ne kaɗai za su iya yin wannan aikin, shi ma sai dai mai ƙarfi sosai, don a cikinsu ma akwai masu ƙarfi akwai marasa ƙarfi. Amma dai ni ma zan baki tawa gudunmawar, idan ma aljanu na shafarsa za su yi nisa da shi ko da bai warke ba. Murmushi ta yi duk da bai kai zuciyarta ba, ta ce, ka taimaka min malam, zan iya biyan ko nawa ne wajen ganin na karya sihirin nan. Malam ya ce, to Allah ya taimake mu kawai, bari in samo magunguna in haɗa muku. Ya miƙe ya shiga wani ɗaki. Mina ta zo daidai kunnenta ta ce, ina gargaɗin ki, ni dai ina jiye miki abin da zai je ya dawo. Firdausu ta yi murmushi ta ce, ba abin da zai dawo, ni ma ina ƙoƙarin nema kaina martaba ne kuma ina son sa. Kawai Mina ta ce. Daidai nan malam ya shigo da magani hannunsa. Fulani na shiga sashen Momi ƙarama tana neman ta cike da farin ciki. Nuratu ta dira ta ɓullo ta jikin bango tana jifansu da wani irin kallo. Kamar ƙiftawar ido suka nemi hasken cikin ɗakin suka rasa. Duhu ne ya gauraye ko ina, tafin hannunsu ba sa gani. Fulani, kina ganin abin da nake gani kuwa? Ni dai idanuwana suka ko dai ni kaɗai ce idanuwana suka makance? Bana ganin komai, duhu nake gani. Fulani, na shiga uku, idanuwana sun makance. Jikin Fulani rawa kawai yake yi, ta kasa magana, bakinta karkarwa yake yi kamar wadda ake watsa ruwan sanyi. Lalube Momi ƙarama ke yi cikin tashin hankali. Ta ji ta taɓo abu kamar gashi, ta zabura ta cire hannunta, ta tsandara ihu ta ce, wayyo Allah, shikenan mun mutu, na taɓo wani abu kamar gashi. Nuratu na tsaye tana hawaye, idanuwanta a kafe a kansu. Wani haske ke reflecting cikin ɗakin. Wani haske ke reflecting cikin ɗakin. Fitilun ɗakin ta ɗaga hannunta ta kai wajen, take fitilun ɗakin ke kawowa suna ɗaukewa. Da fitilun ɗakin sun kawo Nuratu ke juya baya su ga mutum tsaye, gashi na sharar ƙasa. Ki yi min rai, wace ce ke, mutum ko aljana? Nuratu ta yi murmushi takaici, ta canja murya ta ce, baiwar Allah ce ni, ba yanzu nake so ku san ko ni wace ce ba. Ta yi magana cikin wata iriyar murya. Hantar cikin Fulani ce ta katsa. Ta yunƙura za ta miƙe, ta ji an hankaɗa ta ta koma ta yi zaman ‘yan bori. Ta ƙara yunƙurawa ta miƙe, ta ji kamar an saka ƙugiya an buga ta da jikin bango, ta ce, wayyo Allah kwankwasona, na shiga uku. Baki ga komai ba. Ta ji muryan na amsawa a cikin ɗakin Momi. Baki ga komai ba, ta ji an ce. Muryar na amsawa a cikin ɗakin Momi kuwa ta suma, dan da ta buɗe ido ta ga wannan gashin take rintse idonta. Cikin tashin hankali da firgici suke dukkansu. Ta yi wani juyi ta ɗaga gashin ta, daidai nan hasken fitila ya kawo. Wani ido suka gani blue mai matuƙar ban tsoro, gashi blue. Wajen bakin idon kuma jajir, ga wani hawaye na zubowa cikin tsananin wahala. Mama Fulani ta ce, mutuwa zan yi. Tsaki Nuratu ta yi cikin takaici ta ce, ko yanzu dai ta ba su wahala, kuma yanzu ta ɗaura ɗamarar firgita su cikin gidan har sai asirin su ya tonu da kansu. Duk wanda zai raba ta da Yarima kuwa bata taɓa kisa ba, amma tabbas duk wanda ya yi ƙoƙarin tona mata asiri aka gano aljana ce ba mutum ba, sai ya baƙunci lahira. Ta buɗe hannuwanta, take haske ya gauraye cikin ɗakin. Daidai nan aka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Wani zabura Fulani ta yi, Momi ta janyo ta. Baki isa ki fita ki bar ni a cikin ɗakin nan ba, sai dai mu fita tare. Ta ci mimiyo ta ta riƙo ta.
Firdaus ce ta buɗe ƙofar tana bin su da kallo. Yadda ta ga kwallin Mama Fulani ya zazzago. Yadda ta ga kwallin Mama Fulani ya zazzago, ta tabbatar da akwai matsala. Duk da irin damuwar da take ciki bai hana ta murmusawa ba ta ce, "Ya dai Momi na gan ku haka? Me ke faruwa? Kalli fuskar mama tamkar an yi yaƙi, me ke faruwa?" Suka kalli junansu cike da firgici. Momi bakinta har rawa yake yi ta ce, "Aljana."